Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Alhaji Umar Shehu Sani, daga cin Ɗorayi, ƙarama Gwale Local Government, sabuwar gundumar Ɗorayi wadda aka kira shekara da gabata.
To, za mu so kai mana ɗan takaitaccen bayani kan abin da ya faru a unguwar Ciranci, Kumbotso Local Government.
Alhamdulillah, kamar yadda wannan ibtila ya afka wannan makotan unguwa ta wata Ɗorayi, a hakikanin gaskiya mun ji rashin daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna jajanta musu wannan ibtila'i da ya faɗa musu na wannan rasa wa'annan mutane da aka wannan yanki nasu baki ɗaya. Kuma hakikanin gaskiya abubuwan da ke faruwa ba ma wannan kaɗai ba, ana ta abubuwa da dama wanda suke ana gabatar da su a wurare daban-daban wanda ba a Ɗorayi ba. Don haka dai wannan abu zai faru, muna miƙa musu jaje, muna kuma miƙa musu kuka na wannan matsala. Ubangiji Allah kiyaye ta, Allah kuma kare gaba, Allah kuma sauwaƙa mana wannan bala'ika da ke faruwa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma sauran 'yan uwa da abokan arzika da aka rasa wannan abu, muna addu'a Ubangiji Allah ba su haƙuri, Allah ya ba su juriya, ya ba su dangana. Kuma muna sanar da jama'a cewar ya kamata su riƙa fahimtar abubuwa idan suka faru, a daina gaggawa sanarwa. Ya kamata in abu ya faru a riƙa ƙoƙari ana samun masu unguwannin gurin da dagatan gurin, da kuma ainihin in ma ta kama a ga chairman na local government, ya kamata a gan shi, saboda abubuwan nan da suke faruwa. Wannan abu da ya faru, kaga an ce min a Ɗorayi ƙarama, a Ɗorayi Ciranci ya faru. Na bazama nake ta neman inda wannan abu ya faru, har sai da na je gidan da abin ya faru, na tabbatar da inda abin ya faru, kuma na ga gidan. Wannan gida a Ciranci yake, kuma Cirancin nan kuma local government ce, Ɗorayi Gwale local government ce, ba haɗa ƙaramar hukuma ma ɗaya ba. Amma duk yayin da wani abu ya faru a yankunan nan, maimakon a tsaya iyaka inda abin ya faru, sai an haɗa da Ɗorayi an ce Ciranci. Wannan ba daidai ba ne. Dagaci ne Ciranci mai zaman kansa da masu unguwanninsa. Ɗorayi zaman kanta take yi da masu unguwanninsu guda 20, ba su da alaƙa da Ciranci, tun da ƙaramar hukuma ma ta raba. Cirancin nan Kumbotso local government ce, Gwale Kumbotso local government ce. Amma sai a haɗa. Da zarar abu ya faru, 'yan jarida ba a tunani, ba a bincike, ba a dubawa, sai kawai a ce Ɗorayi Ciranci. Ka haɗa dagatai guda biyu a guri ɗaya, local government biyu ka gwama ta guri ɗaya, to da waye mai gurin? To da ya kamata muna kira ga 'yan jarida, abubuwan da ya kamata su taka musu birki da suke ba daidai ba, saboda abubuwan nan gaskiya yana ƙona mana rai, yana kuma ɓata mana rai, kuma yana ɓata mana sunan unguwa. Duk abin da ya faru ba za a yi bincike ba, sai a ce Ɗorayi Ciranci, Ɗorayi Sabon Titi, Ɗorayi Ja'en, Ɗorayi Makera, Ɗorayi da gidan dakali, Ɗorayi Sabis. Wannan gurare duk ba area Ɗorayi ba ce, Kumbotso local government ce, amma sai aka ce Ɗorayi. To do Allah do annabi muna kira ga 'yan jaridu su yi ƙoƙari su riƙa tantance abubuwa kafin su yaɗa. Wannan abubuwa ba abu ne na daɗi ba, mu kanmu ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Dan da na ji wannan labari sai na taka da ƙafa, na dinga bi sako-sako, sai da na zaƙuro inda gidan nan yake don in tabbatar cewa Ɗorayi ne ko aina ne. Sai da na je har gidan na samu wannan gida ina Ciranci Ɗorayi gidan kwari, kuma gurin nan ba Gwale ba ce, gurin nan Kumbotso local government ce. Local government ɗin nan kuma tana ƙarƙashin Ciranci mai zaman kanta, Ciranci dagaci ne mai zaman kanta kamar yadda Ɗorayi take mai zaman kanta. To muna kira don Allah don Annabi 'yan jarida a yi ƙoƙari a riƙa gyara abubuwa kafin a watsa. La'anta Ɗorayi nan da ake ta yi, ake ta yi, ya isa. Ba a bincike, ba a tambaya, ba a neman bayani, kawai sai dai a ɗora ce Ɗorayi a ba Ɗorayi a ba Ɗorayi. Ɗorayi zaman kanta take, Ciranci zaman kanta take, Gwaza zaman kanta take, Ja'en zaman kanta take yi, Ɗorayi babba zaman kanta take, ko ina zaman kansu suke, daga ne masu mulki, masu unguwanni da kowa da kowa. Amma in abu ya tashi gaba ɗaya sai a gudu ba ce Ɗorayi. To don Allah muna kira ga 'yan jaridu su nutsu su san abin da suke yi. Wannan abubuwan da suke yi fa ba za mu jure ba. Don kai mana ta gaskiya. In suka ci gaba da yaɗa abubuwa irin wannan, za mu je gaban kotu da su. Gaskiya. Wannan muna gaya musu ne su gyara, in ko ba su gyara ba, wallahi za mu je gaban kotu, za mu yi ƙarar su. Saboda ba za mu ci wannan abubuwan da ake yi ba. Ana ɓata mana gari, abubuwan nan mu ba daɗin su muke ji ba. Ko a ina abin nan ya faru, musulmi ne mu, dole mu tausaya, muna kishi, kuma muna addu'a Allah ka kiyaye. To amma ana ce unguwa ɗaya, gari ɗaya, shi kaɗai A jihar Kano ɗorai ɗorai ina gaskiya wannan abu ya kamata a kawo ƙarshen sa. In kuma 'yan jaridu ba su ji ba, to akwai kotu, za mu je gaban kotu da su.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.